Wannan duniyar da kike gani na a cikinta ta fi min kowace duniya daɗi, domin a cikinta nake samun farin cikin da na rasa tun daga lokacin da ƙaddara ta raba ni da Kamal. Wallahi babu wani alaƙar soyayya tsakanina da shi.
Wayo zuciyata, baba, zuciyata tana min ciwo.
Ranar da kake faɗi yau gashi ta zo gare ni. Sai dai bata zo min a yanda zan yi farin ciki ba.
Bai kamata ashe yau ranar farin ciki kina zub da hawayenki ba.
Jin daɗi ko walwala ko hazaƙa ba zai taɓa yiwuwa ba tun da na rasa Farida ne. San Farida zai kashe ni.
Ka rage wa kanka tunani ba don kuma ba don kiyaye lafiyarka.
Lafiya, dama ina da lafiya, ai Farida ita ce lafiya ta.
Ita dai soyayya babu ruwanta da tara, yayyafi ce da kaɗan takan cika ƙoramar ƙirajen masoya. Ga dai soyayya kamar bananci tsakanin Kamal da Farida Bafullatanar Fufure.
Ba ka buƙatar ƙarin bayani. Ka cuce ni, ka raba ni da wanda nake so.
Kai Farida, ka dubi tsabar ido na ka ɗebi ƙasa ka baɗa mini ko.
An gaya miki mutum ya rasa wani abu ba zai ƙara samun shi ba.
Ita kanta yanzu Faridan tana da matsala. Kaga kullum kuka take, na safe daban, na rana daban, na dare daban.
Sai dai ba girin-girin ba ta yi mai.
Labarin so.
Farida, ki daina zubar da hawayenki.
Burina kamar bai wuce kai ba.
Na sani cewa wannan kukan da kike kukan farin ciki ne.
Sai dai kuma ban sani ko kai ba mijina ba ne.
Farida, da sanki nake kwana, da sanki nake tashi.
Suna ɗafa a zukatan juna tamfal kuɗin haya. Kwatsam sai sahun giwa ya danna na raƙumi.
Gani nake kamar idan na tafi ba za mu sake haɗuwa ba.
Me yasa kake irin wannan tunanin kamar?
Kin man shashewa idan shauƙin ƙauna ya shiga har da zubar da hawaye ake.
Yanzu a cikin gidan nan ji nake tamkar a makabarta nake zaune.
Yana ji yana gani tilas ya bar Farida a garin Kano, sai dai kuma kash, domin sai fili an baje gidan.
Sun rusa yaushe?
Waye sun gidan su Farida Nabil, kuma waye ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samu cigiya nake ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta girbata ba a mashiru labarinta.
Labari da kuma waƙa Kamal Gare-Gare, tsara labari Abba Harara, mataimakin mai shiryawa Shehu Musa Bukur, jagoran shiri Shafi'u Yalo, mataimakin mai ba da umarni Haruna Talla mai fata Sardaunan matasa, shiryawa Ashiru Adamu Small, ɗaukar nauyi Abubakar Haruna Talla mai fata.
Na zan yi da soyayyar bawan Allah nan da nake ɗauko san Kamal zai kashe ni.
Bada umarni Salisu Ma'azu.
Kayan abincin?
Na sa mana gaba da shi mana.
Suwa suka ba?
Awon almajiran nan da suka zo. Sai zoɓo da miya. Kusan wanda za su iya.
To ba za su bar hanya ba?
Ai saboda kar su ɓarar ne yasa na bar mana mu wa'annan mu tafi da shi a hannu.
So mu je, ɗauki mu je.
Ki fara ɗaukan zoɓo.
Mun sauri yau mun yi rana fa da yawa wallahi.
Dan Allah ka bani kuɗin abinci na, ka ɓata min lokaci, gida fa za mu tafi.
Kinga, ki bani hankalin ki mana. So nake mu dan tsaya mu yi magana da ke.
Wanda yasa dan Allah kake min haka? A duk sanda na zo wajen ka dan karɓi kuɗin abinci sai kai ta ce min in baka hankali na za ka yi magana. Dan Allah ne ka sallame ni. Ya kake min irin haka? Wajen sana'a fa na zo fa. Me yasa kake min haka?
In ban da abinki, ai zan baki kuɗin. So nake ki dan tsaya mu dan yi magana ta fahimci juna da ke.
Ka sallame ni tun kafin ƙanwata ta zo, za ta fi haɗo kwanuka ne. Me yasa dan Allah kake min haka? Ka sallame ni mana.
Yau kai maganar kuɗi kuɗi kuɗi, nawa ne kuɗin gaba ɗaya?
600 ne.
600.
Kai. Wai daman tun ɗazu kina gurin nan ina ta neman ki, kin san muna da sauran tarin abinci.
Dan Allah ka sallame ni ba ta sai.
Gashi. Kama nan.
Ba kuɗi na ba 600 ba ne, ka bani 500.
Nawa ke bin shi?
600.
Ya za a yi tana bin ka 600 kuma ka bata 500? Dan Allah malam ka bata kuɗin ta mu tafi mana.
To amma wanda ya ba da 500 ai kin san ɗari ba za ta gagare shi ba.
Sai ka ɗauko mana ka bayar gaba ɗaya.
Amma ka san me? Wallahi gobe idan da sai ka cika mu.
Allah kai mu gobe nan.
Ke ma ki ci gaba da irin ba su kina ba su bashin abinci.
Ke sai tsiwon tsiya shi yasa baki suka sai da abinci ba.
Eh na ji. Idan irin ku ne za su sai abincin sai dai kar Allah isa su.
Kai ku ci gaba da aikin mana.
Binta! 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 Shamsiya! Shamsiya! Tare kuka je talla da Maryam. Wuri ɗaya kuka jera. Ki ji tsoron Allah. Shamsiya, ki ji tsoron Allah. Tare kuka je talla da ita.
Baba me ke faruwa?
Ba na son ku je talla da ita.
Baba me yasa?
Na fi son kowa yi talla shi kaɗai.
‘Yar uwata ce fa baba.
Ba na so.
Ba na so Maryam. Ni na fi kusanin kowa 'yar uwarki ce tunda ni uban ku ne.
To baba, menene dalilin yin haka?
Ba na son ki lalace. Ita a lalace take. Ta san maza.
Baban maza kuma.
Eh.
Me yasa kake zargin haka?
Shamsiya, ki ji tsoron Allah, ki ga yin gaskiya. Kin fi son dinga dukan ki kaman jaka. Yadda kike a lalace, ba na son Maryam ta lalace.
Baba ba ta bin maza fa.
Ke! Maryam, na taɓa dukanki, na taɓa ce miki mutunci. Zan ce miki mutunci. Zan sauke bacin raina a kanki. Ba na son ki lalace. Ba na son ki san maza.
To babu tare muke komai, tare muke mu kwana mu tashi tare baba, duk inda Umma tare muke zuwa, Umma ta aike mu, ban taɓa ganin ta da namiji ba baba. To amma dai baba sai dai ni.
Sai dai me? Sai dai uwaki. Maryam, ki nutsu. Tallan nan dole ta zame mun. Ni na ja kaina. Tirran gini tirran zane. Talla masifa ne ga ƴa mace. Talla bala'i ne ga ƴa mace. Wanda suka haifi ƴaƴa kamar ku, kamar yadda na haife ku. Suna da yadda za su ci da ƴaƴansu amma suna barin su talla. Saboda zuciyar mu ba ta da kyau. Talla a gurin ƴa mace ba daidai ba ne. Talla a gurin ƴa mace musifa ne. Yana haifar da bala'u iri-iri a doron ƙasa. Maryam!
Baba na shi.
Zo ki wuce. Ki wuce Maryam. Ba na son a lalata min ki Maryam. Ba na son ki san ɗa namiji. Binta ta cuce ni. Binta ta cuce ni. Yatsa za ki cire min taɓa yin zama. Shamsiya, yadda kike a lalace. Ba na son in ga Maryam ta lalace. Kar ki ƙara tafiya da ita talla. In za ki kiyaye iskance kike, ki ke kaɗai. Ba na son ki ƙara jin Maryam. In ba haka ne mata ba, sai ta lalata min ya. Allah ka sa na fi ƙarfin zuciyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina da yadda zan ci da 'ya'yana, amma ba ni da zuciyar da zan iya ci da su. Ina kuma da shi ake ɗora musu talla. In ci kifi a waje, in ci nama a waje, in ci ƙwai a waje, in sha lemon kwalaba. Amma so in haɗa su da
Yaya Shamsiya, kin kira wannan kuma mun zo mun zauna kin yi tagumi, me ke faruwa ne? Kin san fa kawai ta san tana ƙofar gida. Ta leƙo ta gama faɗa za ta yi mana fa. Ke ma kin fi kowa sani.
Maryam, Maryam, ban san ciki ba, ban kuma san yadda yake ba. Amma Maryam ina ji a jikina kamar ina da ciki.
Ciki? Ciki fa kika ce. Anti Shamsiya, ai mu gaba ɗayan mu mun shiga uku yanzu in Umma ta ji wannan magana ya zami da rayuwar mu? Ya zami, me za mu ce mata?
Maryam, ke ƙanwata ce. Ban san yadda zan yi ba. Maryam, ina cikin masifa. Maryam, ki rufa min asiri. Maryam, ban san yadda zan yi ba. Maryam, idan Umma ta ji ko Baba, kashe ni za su yi. Wallahi Maryam, ina cikin masifa.
Wa ai miki cikin nan?
Wane ne waye ya miki? Balle ma mu san ta inda za mu bullo wa al'amarin, ba mu san takamaimai waye miki cikin ba.
Ta sallah. Ya na ji gidan tsit shiru ba kowa.
Ai malam, yara sun je koyo sallama su dawo.
Ba fa na san irin wannan. A ce magariba ta gabato, yara 'yan mata zagada zagada suna waje. Wannan ba tarbiyyar mu bace.
To yanzu kai malam ko kunya baka ji? Da girman ka da tsufarka a ce wai sallaman ma ya gagare ka a cikin gidanka?
Ni za ki ga ya bakar magana. Tafiya ta ma yi sallama ce ni da gidana. Kar ki rainin hankali, kar ki gaya min maganar banza da tawofi, kada mu wuce a kanki.
Yon ka wuce a kaina ma sai mene? Tunda da girman ka baka iya shigowa gidanka da sallama ba. Da shekarunka da komai. Ka shigo cikin gidanka saboda takalma gidanka ne ka zo babu sallama?
Na yi sallaman ba ji kike ba. Ina mai gaya miki.
Yara sun je koyo sallama.
Ta ji kace. Ina jin ta ji kace.
Zo na zo zo masu.
Shawara ce. Me same ta?
Me ke damun ki ne?
Ko ta ji kace. Binta. Binta.
Ke me haka? Me kenan Shamsiya? Yanzu Shamsiya duk irin tarbiyyar cikin gidan nan. Na kika je kika ɗauko mana wannan masifa?
Binta.
Wannan kuma masifar daga ina?
Binta. Binta. Menene?
Ko ma wani irin matsala ce kai ka jawo ta? Domin wannan yana ɗaya daga cikin tarbiyyar da kake ba 'ya'yan gidan nan.
A'a, boko ce. Binta. Kin ga boko ko? Boko kin saki yara su kaka.
Ba ruwan boko a cikin wannan malam.
Ke kika kai su boko?
Kowane irin matsala ne wannan kai ka jawo shi.
Na ba su tarbiyya addinin musulunci, boko kike tura su. Boko ce. Shamsiya, ki ji tsoron Allah. Kar ki zuba min da mutunci a unguwa. Kar ki ji an zagi.
Shamsiya, kin ga dan Allah. Ki gaya min a ina kika samu wannan masifa? Yanzu duk irin tarbiyyar da nake ba ku a cikin gidan nan. Shamsiya, a cikin sun me za ki kawo min sai abin kunya?
Umma, me ke faruwa ne haka?
Shamsiya.
Diyar ki ce ta ɗauko mana abin kunya. Ta kawo shi har cikin ɗaki.
Me kenan? Me kenan?
Ciki.
Ciki. Umma. Amma Umma.
Ina ruwanta ita kuma da za ka yi mata tsawa?
Me kai ki shiga maganar manya? Wannan ba maganar ki bace. Babu ruwanki da maganar manya. Shamsiya, ki ji tsoron Allah. Ki kiyaye min mutunci na. Ya yarinya ƙanƙanuwa za ta zo ta dinga maganar manya. Shamsiya.
Yanzu kaga irin maganar da nake maka ko malam? Kaga irin tarbiyyar da kake bayarwa a cikin gidan nan?
Misali.
Kaga irin matsalar da kake shigo mana da shi cikin gidan nan ko? Duk ba kai ka jawo mana wannan matsalar ba, duk ba kai ka ɗora mu a cikin sa ba.
Me kai ta shiga maganar manya? Kina mun tsawa a gaban yara. Shamsiya. Shamsiya, kin zuba min da mutunci.
Allah ya sani. Ya gwargwado. Na yi don ku ba ku tarbiyyar da ya kamata. Duk da ba ni da shi. Na yi ƙoƙarin ɗora ku tafarkin da ya dace. Amma yanzu ki duba ki ga abin da kika aikata. Ki duba ki ga abin kunyar da kika kawo gidan nan. Umma, amma abin da nake so da ke, Ki ji tsoron Allah. Ki gaya min dan Allah waye miki wannan cikin? Wane ne dan Allah?
Ke Shamsiya, ana miki magana tun ɗazu ba za ki faɗi wanda ya aikata miki wannan mummunan al'amari ba.
Umma dan Allah dan Annabi. Umma dan Allah ki haƙuri ki yafe mu. Kuma har gobe Umma ina alfahari da irin tarbiyyar da kika yi mana. Umma ba zan iya faɗa miki wanda ya min wannan aika-aikan ba. Amma Umma dan Allah ki yi haƙuri ki tsaya ni da addu'a. Umma dan Allah ki yafe mu. Umma dan Allah ki ɗauki wannan abu a mazaunin ƙaddara kamar yadda ni ma na ɗauke shi.
Kin je kin haɗu da 'yan iska, 'yan uwanki, kun yi iskancin ku, kin saɓa Allah. Za ki zo kina gaya mun kaddara, kina gaya uwar da ta haife ki kaddara. Kin sa ta tana zub da hawaye, tana kuka, kina cikin fushin Allah. Ba zan zauna da mai saɓan Allah ba. Ai dama na san ban isa ba, ba tun yau ba na san ban isa ba a gurinki, amma wallahi, wallahi ba zan zauna da fasika ba. Ballantana ai mun renon tashin hankali.
Malam.
Na jinki.
To wallahi barka jin gaya maka. Ba inda za ta ji. Duk abin da zai faru a gidan nan sai dai ya faru, amma wallahi ba inda za ta ci.
Barinta cikin gidan nan ya zama dole. In dai na haihu.
To wallahi tallahi ba inda za ta je. Ai ta ce ne ko? To wallahi ba za ta bar gidan nan ba. Ba wanda isa sa ta bar gidan nan.
Ki daina ɗaga murya.
Na daga.
Binta. Binta. Binta.
Ha baba.
Binta.
Ha baba. Ha. Kuma dai ka san ba.
Wallahi ba inda za ta je. In sama da ƙasa zai haɗe a cikin gidan nan. Ba inda ‘yata za ta je, kina cikin gidan nan. Har ba kanki masifa ta fara faruwa ba.
Ni za ki zuba wani mutunci? Ke bin maza, maza, maza kike bi. Maza kike bi. Maza kike bi. Ko ba zan ƙyale ki. Billahi lazi ba zan ƙyale ki.
Baba! Dan
Ba ki ƙyale ni. Dawo nan, matso, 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 matso.
Baba, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah.
Matso. Jini na kuke soya.
Dan Allah baba ka yi haƙuri, dan Allah.
Me yasa ba ki ba ta shawara?
Baba wallahi abin da kake zargi ba haka ba ne.
Take bin maza. Kin san laifin da zauna nan, zauna, zauna.
Dan Allah baba ka yaƙuri, dan Allah, dan Allah baba ka yaƙuri.
Maza take.
Maza baba.
Maza take bi.
Wallahi ba halinta ba ne ba. Wallahi zargin da kake mata ba haka ba ne ba, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah baba. Wallahi ba haka take ba, dan Allah.
Ki gaban maza.
Dan Allah.
Ni za ki zuba wani mutunci.
Wallahi baba ba haka ba ne ba.
Ni za ki ciwo mutunci.
Baba dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi baba halin da kake wallahi ba halinta ba ne ba, wallahi Allah.
Ni za ki yi wa abin da kike so.
Ka yi haƙuri baba, dan Allah. Ka yi haƙuri, dan Allah baba ka yi haƙuri. Dan Allah baba. Ka yi haƙuri, kawo kawo bulala baba.
Wannan shi ne na farko. Ki sa ni kuka. Malaman unguwa na zaki na. Limaman unguwa na zaki na. Ba cikin sa ka kuka. Ina ita Bintan take? Binta! Binta!
Wannan tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro ta tona mun asiri. In ba haka nake mata, nake azabtar da ita, nake lalata mata jiki da bulalai ba, sai ta tona mun asiri.
Dole sai na bi na mata haka.
Assalamu alaikum salam. Lafiya? Maryam. Kada ki ce min yau ma sake koro ku akai.
Kuma yau ba akan kuɗin makaranta aka koro ba, akan kuɗin jarabawa ne. Kuma sai mun biya tukunna za su bar mu mu zauna. Kuma sauran sati 3 tukunna a fara exam, dole sai mun biya kuɗin registration.
Umma, kuma wannan shi ne karo na uku ana koro mu akan kuɗin makaranta ko kuma kuɗin jarabawa. Umma, ni na san da mun baba ba zai ba mu ba. Wallahi Umma, baki ga abin da ake mana a makaranta ba, ai ta mana dariya, kullum mu ake kora a cikin makaranta.
Kuma gori fa za ki ga 'yan ajin mu suke yi.
Ko kuma idan muka fito ai ta nuna mu, sai jarabawa ake koran mu ko kuɗin makaranta.
In Allah da zan sake ma malam ɗin magana. Kuma na san zai iya bakin ƙarfinsa. Zan sa shi ƙoƙari ya nema, kun ji?
To.
Shiga ciki. Malam, malam, wannan wani irin rayuwa ce saboda Allah da Annabi. Kai.
Shi kenan kullum haka. Maryam, ni na san ba ba mu kuɗin tuition ɗin nan zai yi ba. Tun yaushe ake bin sa? Ya ƙi ya bayar.
Ke dai ki tsaya ki gani. Idan Allah ya ɗora mu a kansa ya bayar, to in ko bai bayar ba sai mu haƙura ba. Ba shi kenan ba. Sai mu zaman mu.
Maryam kenan, ke yarinya ce. Mu wani irin abu za mu yi wa baba wanda ya kai na Umma? Umma duk ta lallaɓa shi amma bai bayar ba. To mu ya za mu yi? Ba kai ba mu zai ba, gwara mu haƙura. Ya kika gani?
Kawai dai mu yi ni na rasa ma me zan ce miki.
Haba malam, haba malam. Yan saboda Allah da Annabi kana ka mana adalci kenan a cikin gidan nan?
Me na yi?
Kamar ya me kai? Yanzu ka duba ka ga yaran nan fa aka koro daga makaranta, ba su biya kuɗin registration ba, ba kuɗin makaranta.
Me kike so? A koro su mana. A koro su ma. Wani kine bibin ki ne yasa kika ɗauke su kika kai su makarantar boko? Ban ba su ilimi ba. Na ba su ilimin addinin musulunci, sun je makarantar Islama. Dole ne sai na yi kai su boko. Iya yi da kine bibi ya kai ki kai su boko sai ki tsisi na. Wace kata? Ba zan ba ku.
To kaga, duk ba wannan ba. Shi kuma zare masa idan da kake da kuraren da kake kana tsorata su, shi kuma na menene?
Wannan. Kin fi son zauna ina dare musu baki mana hira da su, su raina ni kamar yadda suka raina ki, suka mai da ki sa'a su.
Ai ko wallahi kai ka san kaf unguwan nan ba mai tarbiyyar ƴaƴana. Kuma kai ka san wannan har unguwan nan alfahari ake da ƴaƴan gidan nan.
Ai ni kin raina ni. Ni kin raina ni. Saboda kin ganni ɗan kaɗan kina zaune hoyim kaman buhu. Duk abin da na kawo kin cinye.
To kaga duk mu bar wannan ma. Mu da kan maganar karatun yaran nan. Dan Allah ma nan kai ƙoƙari mana ka nemo masu kuɗin da za su samu dan Allah su biya su je su jaraba wannan.
Wallahi ba zan nemo ba. Duk abin da bani da shi. Billahi allazi la ilaha illa hu ba zan dora kaina ba. Idan ban da ruwan alola sai in yi timama.
Oh, haka kace?
Haka na ce.
To shikenan. Tun da haka kace, to ni da kai maza ba. Mu sa kafar wando ɗaya da kai in ga wanda zai fasa.
Kaga wando ɗaya suna maka sani da ke. Inda suna nan ma ya gaban sa ka zaki gaya mu saboda kin raina ni.
Ai kuma suna da tarbiyyar da ba za su zauna wurin ka ba.
Duk abin da na miki Kowa ya gani kullum a zuke ga kinan kamar ana buga miki iska.
Tabarkalla kai kuma kana bakin ciki. Shi yasa yanzu baka son ƴaƴan ma su karatu saboda hassada. Kai ka haife su a cikin su a cikin ka, amma kana bakin ciki da ilimin da za su.
Saboda cinye Saboda kina cinye min abincin gida ba. Buga ki ake kamar ana buga iska. Katuwa da ke gani ɗan kaɗan kullum sai zugewa nake.
Dama can ba a lalace ka ganna ba.
Iskancin banza, iskancin wofi, ni Sale ko sisi na ba zan bayar ba. Yara sun zama gandama gandama, malam. Yara jiki kaman ataba, a ce in ɗau kuɗi in bayar maimakon a aurar da su, amma saboda nemo wa kanta bala'i da take ki ita ka iyayenta suka yi mata. Wallahi ni Sale, billahi lazi ba zan ba da ba. Ta yi wa yara aure kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar. Shi ya kamata ba boko ba. Ni ana samun miji aurar da su zan. Yara sun zama bula-bula. Tana maganar banza. Wallahi, wallahi Binta, Binta billahi lazi ba zan ba da ba. Ai kin fi ni girma, ki tarmishe ni.
Shiga madan.
Ki danne ni, ki karɓa Binta.
Kun fito ne?
Umma, daman na san baba ba zai ba mu ba, amma ba komai. Kuma kar ki ɗaga hankalinki. Iya wanda muka yi kawai haka. Allah ya sa mai albarka ne, Allah ya sa mai albarka ne.
Shamsiya, dawo ki zauna. Ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda za mu samu kuɗin nan kuma za ku biya makarantar nan. In Allah ya yarda kuma za ku jarabawa nan.
Ni Umma ma kake damun kanki. Ko iya in nata aka samu ita sai ta zana, ni kuma kawai sai in haƙura na siye kawai na zana.
In Allah ya yarda dukanku za ku zana jarabawa nan.
Wallahi Umma na rasa wani kai babu wani iri ne kai.
Kin ga mahaifinki ne, kar ki ce komai a kansa. Idan babu ne yasa yayi haka, Allah ya hore masa.
Umma amma
Amma ku tsaya. Ina da wata dabara. Me zai hana a rinƙa muku abincin nan kuna fita da shi waje? Kin ga idan kuka kai waje, ribar da aka samu kowace sai a ware mata, ta sa kowace a asusunta. Kin ga nan da sati 3 ba mu san me Allah zai yi ba. Allah ya sa aka samu sai ku bibbiya kuɗin makarantar ko ya kuga.
Kuma haka ne fa Umma ko?
Yawwa Umma, gaskiya daɗina da ke dabara. Haka ne.
To Allah dai ya sa mana albarka a cikin kasuwancin. Kin ga je kike auno shinkafa yanzu ki kama sai tsince kin. Kalan kasa, sarkin rashin son aiki.
Umma.
Umma ni ma ya shiga.
Malama Shamsiya, ya kamata ki yarda da ni. Ina so ki gane cewa ni ba irin mazan nan ba ne da suke tare 'yan mata a titi wajen talla don su cimma mummunan aƙidarsu. Ni na gan ki ne, ina son ki tsakani da Allah.
Gaskiya, ni ba wai haka nake nufi ba. Bai kamata ba kullum idan ka gani na fito wajen sana'ata ka ringa tare ni akan hanya. Saboda duk mace ta gari idan ana son ta, gidansu ya kamata a je. Ba wai duk inda aka ganta a dinga tare ta a hanya ba. Kuma ko dan ana ganin masu yin talla duk inda suke sai a ringa ganin kamar ba mata ba ne ba, ko kuma ba su da 'yancin kansu, duk inda aka gansu sai a ringa tare su a inda ya kamata a inda bai kamata ba. Idan har so na kake ka zo gidanmu mana. Amma bai kamata duk inda ka gani ka ringa tsayar da ni ba.
Kar ki damu, wannan ba matsala ba ne. Idan har an amince a gidanku da in turo, to ni a shirye nake.
Amma wani hanzari ba gudu ba. Ka san ba ni ce da kaina ba. A gaban iyayena nake. Idan kana son hakan, me zai hana ka zo ka same su? Idan har sun amince maka sun yarda, sai ka zo. Kuma wani hanzari ba gudu ba. A gidanmu ba a fara barin mu ringa kula kowa ba, saboda mamanmu so take mu karatu. Ba zance ba.
Kar ki damu da maganar ci gaba da karatu. Ni dai burina kawai ki bani dama in ringa zuwa wajenki. Idan karatu shine mafi alkhairi, ko bayan mun yi aure za ki iya ci gaba da karatunki.
Ba amincewa na shine ba, amincewan iyayena. Ka fara zuwa wajensu, idan har sun yarda sun amince da kai, to ni ma na amince da kai. Sai ka ci gaba da zuwa.
To shikenan. Na gode Shamsiyya. Kuma in Allah ya yarda zan nemi izini a wajen iyayenki. Idan sun bani dama na ci gaba da zuwa, shikenan. Sai an jima. To.
Da yake ruwa ya saukan masa, kaji zaƙin ya ɗan ragu.
Eh. Wato ai raken bana sai dai godiyar Ubangiji.
Kuma tashin hankali na shine
Mm.
wannan lokutan a 'yan wannan abubuwa, saboda musiba da bala'i da mutane suka sa kansu na duniya, musamman mu nan na Najeriya ba ma son kanmu, abubuwan albarkokinsu sai tafiya yake.
Eh. To ai baka sani ba Malam Sani. Ka san ita rayuwar nan yanzu ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan haka yake. Mutane fa na cikin bala'in rayuwa. Mutane na cikin talauci, musamman mu nan 'yan Najeriya.
Wato Malam Sale, rayuwar nan,
Ina jin ka.
wato ka san ita rayuwar nan yanzu ta zama inna lillahi wa
Ina jin ka. Wa inna ilaihi raji'una.
in ba ka da shi ba ka da shi, idan kana da shi kana da shi. Wato halin da muke ciki ba wasu ne fa samu ba illa shugabannin nan namu. Su kuma suna tsaya ka ji mana.
Wallahi ai sai na gaya ma ba wani shugabanni, daidai ku daidai shugabanninku. Sannan akwai waɗanda da yawa iyayensu ba su koya musu tarbiyya ba, sai ga wanda ta sa uwarka ta fito tana gaya ma, amma kana nuna ta kana ɗaga kana kallon saboda ka tara gashi kana nika tsinan ne.
Na ji duk wannan, na ji wannan ba shi da tarbiyya. Duk wanda kake na wani abun ba shi da tarbiyya. Sai da masa addu'a Allah ya shirye shi. Ko ba haka ba? Su fa wanda suka samu ɗin nan suna can da iyalinsu da ƴaƴan suna cikin kwanciya hankali ba abin da ya dame su.
Ina jin ka.
Kai talaka kai ka san akwai matsala.
Wallahi baran gaya maka, mai kuɗi da mai mulki kafin shi kwanciyar hankali. Kana da ciwon siga, kana da hawan jini,
Ban da ko ɗaya.
kana da hawan ruwa.
Ban da ko ɗaya.
Ai magana ce ta gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daidai ku daidai shugabanninku.
Magana gaskiya sallallahu alaihi wasallam. To yanzu tsaya, a'a tsaya, to tsaya, to an zo gabar.
Ni alhamdulillah Allah ya hore min.
Ka ji tsoron Allah. Har gobe zan ki gaya ma ba saboda ni aminin ka ne. Duk abin da na ga zai cuce ka zan gaya ma.
Ina jin ka. Gaya min.
Kaga ƴaƴan nan naka guda biyu mata, makarantar boko nan da suke zuwa ka hana su. Eh? Ka ba su sai yawon talla, ina amfanin talla da? Wallahi tallahi rayuwarka akwai abin duba Malam Sale.
Dama samun ido kake yi.
Ba wai zancen sa ido ba ne.
In ka shiga gidana akwai buhun masara, akwai abin da zan ba su da ya faka.
To ai shine yake saka a hanya. Kana magana cewa wai menene menene waya mutu ya dawo. Duk wannan ba wannan zancen ba ne. Ka dai ji tsoron Allah ne da abin da nake so in gaya ma.
Ba zan iya biyan kuɗin makaranta dubannai ba. Makarantar allo na ba da ₦5 10, a zo a lissafo min 20,000 30,000 ba zan iya ba. In kai ₦2 ₦5 makarantar Allah, in kai te nasara da bai hude ₦20,000 30,000, wallahi ni Sale ba zan iya ba.
Kana fa da arzikin nan. Kuma kai ba ci aka rasa a gidanka ba, ba sha aka rasa ba. Amma yaran nan suna talla, baka tsoron wani namijin ya hure musu kunne da kuɗi ya la musu lalata?
Uwarsu ce tafi ƙarfi na. Uwarsu ce tafi ƙarfi na.
Kai ka zama mijin hoto kenan. Kai ba za ka nuna mata kai ka fi ƙarfinta ba?
Na yadda tun lokacin da za ya auren nan sai da aka ce kan na yi, kan na yi, na ƙi bin umarnin wayanda suke na gaba da ni. Na shi yasa ba zan ga daidai ba.
Baka ganta ƙatuwa ba, ni kwaɗan kaɗan.
Allah shirye ku.
Amin. Ka zo ka bani rake, za ka ci min mutunci, kai man zancen gidana, ina ruwanka da gidana? Wallahi zan yi hanyar da za ka daina sai da raken nan a gurin nan.
Ni ba aminin ka ba ne? Ba zan gaya ma gaskiya ba?
To dan me za ka gaya min abin da ba na so?
Ni wannan sana'ar da kake gani ban rena ta ba. Alhamdulillah. Dan abin da naje na samo in kai gida a ci. Ban ce ni ina da wani abin nan ba.
An daɗe ba a samu mutumin da ya ci mutunci na ba irin yau.
To.
Samun ido kake kenan a gidana.
Ina zuwa.
Samun ido kake a gidana. Munafiki, munafiki. Wallahi, wallahi mu duk mutumin da zai nuna rashin tarbiyya da rashin arziki, billahi lazi ba a gandu ba, kowa ina ne sai mun maganin sa. Gandun gandun sarki. Iyayen mu wasa suke a nan unguwar. Kama abubuwa suke zuwa yi nan. Gandu ce gandun sarki, sarki kuma ubanmu ne wallahi. ‘Ya'yana ma sun fito kallon su kake yi. Lakada ja'akum billahi lazi ‘ya'yana sun fi ƙarfi, sun fi ƙarfin ka. Saboda ka bani rake za ka zauna, zan je gidan ma sai na sauke mata balbalin masifa, sai na sauke mata bala'i. Mai rake take turo ‘ya'yana, mai rake take turo ‘ya'yana, kuma ta san abokina ne.
Maryam,